Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a channel ɗin Jabeery TV. Ok, to yau na kawo muku darasi ne akan application mai suna Auto Responder for WhatsApp. Auto Responder for WhatsApp application ne da zai baka matuƙar mamaki da zai kayatar da kai ta hanyar amfani da shi a wayarka. To amma kafin mu fara bayani akan application ɗin, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyo da muke ɗorawa. Sannan kai like na bidiyon, sannan kuma kai share nasa. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, kamar yadda na binciko muku wannan application ɗin, hakika kamar yadda na faɗa tun farko, application ne da zai kayatar da kai, da zai baka mamaki ta fuskar amfani da shi a cikin wayarka. Misali, zaka ga akwai waɗanda zaka ga suna da mutane da yawa waɗanda suke chatting da su a WhatsApp, wanda zaka ga wani yana ma magana ma sai ka ga ka daɗe baka bashi reply ba, har ta zo yana jin haushin ka ko kuma wani abu makamancin haka. To shi wannan application zai baka dama ka rubuta duk wani message da kake so a ma reply, wanda da zarar mutum ya yi ma message, misali da zarar mutum ya yi ma message irin wannan abun da ya shafi wannan abun da ka rubuta a cikin application ɗin, to kai tsaye application ɗin zai bashi amsa. Misali dai kawai mu ce auto reply kawai kai tsaye. Da haka ko wayarka tana kashe, idan har aka tura ma message ɗin, in dai ya danganci wannan abun da ka sa a cikin application ɗin, to kai tsaye application ɗin zai masa reply, ya faɗa masa abun da ka bashi umarni ya faɗa masa. Ok, to kai tsaye zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa zai kai ka application, zai kai ka cikin website da zaka ga an yi bayani da Hausa, wanda daga bisani za a baka link da zaka yi amfani da shi wajen sauke wannan application. Ok, to da farko bayan ka sauke shi a cikin wayarka, sai ka zo fuskar wayarka, ita ce wannan. Misali sai mu buɗe shi kamar haka. Idan muka buɗe shi, za mu ɗan jira shi kaɗan, wanda daga bisani za mu ba shi dama ya yi amfani a cikin wayarmu. Misali sai mu taɓa wato ainihin get started a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. Ok, to bayan mun taɓa zai kawo mu wannan fuskar ta farko. Kawai sai mu zo ga application ɗin a nan, sai mu kunna shi kamar haka. In muka kunna shi sai mu ce allow a daidai nan wajen. To daga nan sai mu koma baya kamar haka da kuke gani. To daga nan zai kawo ma nan fuskar. Bayan ya kawo ma nan fuskar, zai tambaye ka idan kana so ka yi amfani da shi a matsayin na kuɗi. To mu ba ma buƙata. Don haka sai mu cancel. Fuska ta farko da zai kawo ka a cikin application ɗin ita ce kamar haka da kuke gani. To daga nan zaka dinga gani wannan plus ɗin tana ɗan yi ma alama ta nan, wato ita ce gurin da zaka ɗauko. Misali bara mu shiga nuna muku a aikace. Ok, bayan ka zo nan, misali ya danganci irin aikin da kake, sakamakon akwai yadda za ka ga ana yawan musu tambayoyi akan wani abu akan WhatsApp ko kuma gaisuwa haka ko kuma menene. To yanzu misali idan na zo nan na yi rubutu na ce assalam a misali kamar haka, sai na taɓa wannan alama ta good nan a daidai nan wajen. To kaga kenan na rubuta cewa duk wanda ya iyo min message a WhatsApp ya ce assalam, to a nan sai na rubuta amsar da application ɗin zai tura masa. Ina fatan kun fuskanta. Misali sai in ce wassalam, sai in ce baya kusa. Ok, to gashi yanzu na rubuta na ce baya kusa amma ka ƙara yi masa magana. Misali to zaka iya rubuta wassalam a baya kusa mai wayar, don haka ka jira an jima idan ya zo zai baka amsa. To a taƙaice dai robot ne zai dinga maida masa wannan message din. Dukkanin wanda ya iya sallama a cikin WhatsApp ɗina yanzu misali zai ga an tura masa wannan abun da na rubuta a daidai nan wajen. To kawai sai na rubuta good yanzu kamar haka. To kun gani anan zai kawo mana talla, sakamakon application ɗin ba na kuɗi bane, dole sai ka ɗan yi haƙuri da tallaka a ciki. To yanzu misali kun ga ga ɗaya nan mun saita. Yanzu nan an sa mana assalam, nan kuma an ce ok, anan ma sallama na ƙara sawa, to amma dai zan iya gyara daga baya. To sai in ce wasalam baya kusa amma ka ƙara yi masa magana an jima. To kaga mun sa ɗaya. Idan kana so ka ƙara wata, sai ka ƙara taɓa wannan plus ɗin, daga nan zai ƙara rubuta ma. Misali idan ana rubuta ma tambaya akan wani abu, to sai ka rubuta tambayar da ake iyo ma ɗin. To sai kai good kamar yadda muka yi wannan, sai ka rubuta amsar da zai ba wa duk wanda ya iyo irin wannan tambayar. Yanzu misali ko hello aka ce, sai ka je wajen ka rubuta, sai mu bara an koma. Idan ka zo nan misali ka rubuta hello a daidai nan wajen, bara a rubuta, sai muka yi good a daidai nan wajen kamar haka da kuke gani. To anan sai in ce hi. To kaga ko ba a ce bana online, to kawai kai tsaye duk wanda ya ce hello, to za ka ga wannan application ɗin ya rubuta masa, ya ce masa hi. To gashi dai bana online, to amma kuma zai dinga min wasu ayyukan wanda mutum dai ba zai ga cewa ka ƙyale shi bane kai tsaye. Ok, duka duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon, da fatan bidiyon ya burge ka. Kada ka manta ka danna mana alama ta like, sannan ka share na bidiyon domin sauran yan uwa su amfana. Idan kuma baka gane wani abu daga cikin application ɗin ba, kana iya mana magana a WhatsApp ko kuma a wajen comment domin mu baka amsa insha Allah.